Sunusi shine tantaccen sarki wanda aka sani, wanda za a kira shi Emir of Kano. Bayan da za a je yanzu Aminu ya je taro a ce Emir of Kano, sai dai a ce Throne Emir of Kano. Sunusi Lamido Sunusi the Second shine emir, shine wanda aka sani, shine wanda gwamna ya sani, shine ni Gololo wanda na sani. Sarki wanda na sani mai martaba, ga ado, ga tafiya. Ai sarauta ma tana nuna waye sarki. Kai da ka ma ka san Sunusi alkabbarsa kawai ta isa shi Ganduje ya yi jari na shekara 8.
To wasu za su iya cewa ai kaman kun watsar da Atiku, kuma kun watsar da Tinubu, kun watsar da Peter, waye ku kuke son ku kawo a 2020?
A'a, a yanzu ai mu mutum biyu ne nake target. Ko Atiku Abubakar ya zo zan zaɓe shi, in Jonathan ya zo zan zaɓe shi. Jonathan ai aljanna ne a wajen zaɓe, tunda ya yi wa mutane abu kuma an fi kuma Musa Atiku ba zai muna wannan wahalar da muke sha ba. Ni dai Tinubu ne ba zan yi shi ba kwata kwata, dama ina APC amma wallahi ba na isa, saboda suna na ba wai Gololo wahala ba. Yaro na ma in zan biya kuɗin makaranta wahala, kuɗin mai wahala, kuɗin abinci wahala, ga yan uwanmu Christmas babu. To haka kawai hauka ake kullum sai a dinga wannan zaɓen. Ba zan iya wannan zaɓen ba kuma ni daga wannan na gama. Zaɓen da zan yi, in aka kawo Jonathan makami 12 muka ba wai mutum ɗaya ma in aka kawo, in aka tsayar da Jonathan zan zaɓi Jonathan, in aka tsayar da Atiku ma zan zaɓi Atiku. Amma Tinubu da in zaɓe shi gwanda zazzaɓin kwana 10 ya kama ni. Wannan yunwa in sake zaɓi Tinubu, haba hauka nake.
Sanata Shehu Sani ya ce muhimman mukamai da na gwamnatin Tinubu musamman an ba
A'a kai da Allah, Sanata Sani yana neman abinci ne, ba irin nan bula ba ne. Da irin nan bula ne wanda suka zazzage suka ce musulunci kuma kaza a bashi, shi yana nema a bashi appointment. Da aka cire wannan yana gyara ciko yana gare sa minista, shi da minista har abada. Ba El-Rufai ba ne ya kawo shi ya senator, ya sake ya dawo, ya je PDP, ya je PRP bai samu ba. Shehu Sani ba na ƙirga shi akan maganan maganganu da ke yana neman abinci ne. Dan kwana 2 ya yi azumi na shekara 4, na shekara 8 ya dame shi. Fatara ne yake damu sahi ne. Ina yanzu ba Akin Baba Ahmed, Akin Baba Ahmed sun da arewa kwambo ya dinga zagin Buhari da aka bashi SA na shugaban kasa na kaji yayi magana kuma Umbula kuma kaji yayi magana. Duk wannan mutane ni bana magana da su, ba su da party. Mutum da bashi da kibla, mukame nawa ka bayan arewa shi ya ƙirga su mana, munafuki kawai. Yan yaudara su ne ajalin yan arewa ai. Ni ina ga shi wannan ba dan arewa ba, ina ga akwai dan wajen da ya dan shafa kawai da ya girma a Kaduna ne. Amma in ba haka ba, ba zai zo yana wuce kullum yana maganan Tinubu nan. Shi kam ya zaɓi Tinubu ne, ba ya ce PDP yake. Mu ne muka zaɓi Tinubu, mu ne muka ga mutane su zaɓi Tinubu. Ban taɓa ganin sa a gidan TV yana Tinubu campaign. Yanzu yana neman campaign ne kuma ba ko minista aka bashi wani iska ne. Duk ministocin Tinubu wanda aka ba su babban riga ne kawai suke da ba su da kuɗi. Kuɗin yana hannun accountant general, yana hannun finance, yana central bank, kuma duka Yoruba ne. To in ya shiga ma yanzu kawai ta iska zai kawai. Ni ba na yarda da magana Shehu Sani, da shi da Ganduje su ne ajalin yan arewa kawai. Kuma yan arewa su lura da wannan mutane, ko kansila suke nema kada ku zaɓe su. Ba sa son mu, ba sa son gaba, ba sa son ci gaban arewa. Duk wani a kashe wuta na NEPA so 12 sannan ya ce wai Tinubu ya ba da appointment, kutumar uba appointment din.